Ko wani bawan Allah da ya bokanci, amma daga baya ina kyautata zaton ya tuba. Ina roƙon Allah, in har ya tuba, Allah ya fi masa. Wannan bawan Allah ya mutu yanzu. Da ni da shi, ya nuna min wani allo, saboda na masa tambayoyi ne game da waɗannan abubuwan, ta ya wannan abin nasu yake tasiri. Ya ce zai nuna mani. Ya kira ni gurin da yake tsafe-tsafensa. Ni ɗin nan wannan garau ne, ba wani nake man labari ba. Sai nuna min bakin allon ƙarfe, sai ce, "Kaga wannan allon? Yanzu idan ina so in kashe mutum da shi, zan kashe shi har lahira." Ya ce idan na zo na rubuta Ayatul Kursi, na ce in ce a kawo min zakara iri kaza. Ya ɗauko wani littafi ya nuna mani. Ya ce idan na zo, jinin zakaran zan ɗauka, zan haɗa da wasu wato bayanai ne, wasu kalmomi ne na shirka na aljanu a ciki. Ya ce sai ya zo ya rubuta Ayatul Kursiyu da jini. Me hukuncin wanda ya rubuta Ayatul Kursiyu da jini? Kafiri ne, da najasa ya rubuta. Da jinin zakaran zai rubuta Ayatul Kursiyu. Duk inda wani ɗaurarren harafi yake, irin su haƙuri, su munjaye, an gane, ya ce sai ya buɗa shi, a tsakiyarsa zai rubuta waɗannan kalmomin shirkar. Bayan ya gama, sai ya jingine wannan allo, sai ya bushe. Idan ya bushe, ya ce zai zo ya hura wuta. Ya ce zai wasu rubuce-rubuce a takarda. In ya tashi wannan takarda, sai ya zo ya hura wuta. In ya tashi, sai ya ajiye wannan allo. In ya hura wuta, ya nuna wani kurtu. Ya ce a cikin wutar zai zuba wannan takaddun suna ci. Ya ce duk sanda ya kara wannan wuta a jikin allon, wanda yake so ya kashe, kawai ambatan sunansa zai wane, sai ya jingina, kawai sai dai ji jikinsa kamar yana ci da wuta. Gaba ɗaya jikinsa zai ɗauka da zafi. Ci haka zai ta masa har sai ya mutu. Ya faɗi yadda za su iya kashe mutum. Idan na soyayya ne, akwai yadda za su janyo mace ta so mutum. Komai ƙiyayyar da take wa mutum, za a yi mata tsafi, dole za ta so mutum. Idan raba miji da mata ne, ɗan ƙanƙanin lokaci sun raba. Wannan bawan Allah yanzu ya rasu. Shi yasa duniya ba wata ba bace, wallahi ya mutu. To abin da ya haɗa ni da shi a wannan lokaci, yana jin Larabci. Muna zama mu lokacin muna ƙoƙarin koyon Larabci, shi kuma na jin Larabci, sai muka yi sabo da shi. To wannan dalilin yasa nakan je wajensa. To daga baya na yi irin su ruqiyya da sauransu. Irin waɗannan mutanen na lalata sihiri da dama. Akwai wata baiwar Allah da aka yi wa sihiri a wani ƙauye. Wannan mata, ina jaddada muku, ni da ɗan uwanta ya gaya mun, ya ce shekara 2 ba ta magana, ba ta wanka, ba ta wanki, mijin har ya gaje sake ta, tana gidansu. Ni na lalata wannan sihirin da taimakon Allah. Ƙarshe kuma ta warke, ta koma ma mijin aka ce ta koma. To akwai wanda shi kuma yana, ba zan manta ba, a Kaduna yake, ɗan nan Kano ne, amma kuma ya je Kaduna yana kanikanci. To an ce a yanda dai suke ba da labari, ni na tabbata na zo na mai ruƙuya ya warke a hannuna. An ce mai gidansa ya fi samu ya jefar. To kuma dai menene, ana irin wannan. Ya zo shi kawai iya abin da yake iya faɗi shine "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Duk abin da zaka faɗi, wannan zai faɗa. Wataƙila wannan kalmar ce ta sa abin bai ma tasiri a kansa ba sosai. Ya dawo ba wanka ba wanki, baya kula kowa, duk wanda zai magana da shi kawai "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" yake faɗi. Ba zan manta ba, ni da na masa wannan ruƙuya kwana 7, waɗannan matakai, kun san hanyar da ake karya sihiri mafi shahara? Common abu ne, duk za ku iya yi. Magarya ce ake samu guda bakwai, sai a samu duwatsu haka, sai a niƙe ta, sai a zo a karanta wannan ayoyin karya sihiri din, ayoyin ibtalu sihir. Sannan a littafai ku bi malamai waɗanda suke ruƙuya za su koya muku su, ko ku nemi littafin Asarul Battar, suna nan. Yawa, ayoyin su karya sihiri ne irin su wattaba'u ma tatul shayatin, irin su Ayatul Kursi, su Amanar Rasulu, su wattaba'u ma tatul shayatin, su falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amal al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimati ila akhirih. Duk wata aya da take ambatan sihiri dai, galibi wannan ayoyin da su Falaki da Nasi su ne ake karantawa, mutum ya riƙa shana wanka tsawon kwana 7. To ni ina da hanyar da nake bi in tsananta abin yi da yawa, sai kaga Allah ya bani nasara, sai abin ya lalace. To wannan mutumin, ni da nace zan kwana 7 zan lalata sihirin, ina baku labarin tun ina ruqiya, yanzu ba na yi, na daina yi. To a wancan lokaci, ni da nace zan yi aikin kwana 7 ya warke, cikin ikon Allah sai cikin kwana 3, rana ta farko, rana ta biyu, a rana ta uku na je, sai aka ce, "Ai ka ga wani duhu, ka ga wani mutum can a can." Aka ce to shine wanki yake yi, ya warke. Wallahi na gan shi, na je gudun ta da shi yana wanki a gindin famfo.
Yana ɗebo ruwa har ya gama ɗauraya yake ma zai shanya, ya warke. To wannan yana daga cikin rahamar Ubangiji subhanahu wataala. Sai dai fa harka ce da take da hatsari, saboda zaka yi hulɗa da aljanu. Akwai wata baiwar Allah da muka yi wa ruqiya, ni ɗin nan ni ne, ni kadai ne ma a lokacin. Akwai wani malami na ɗariƙa da aka yi to zo da katin Qur'anin sa a darbuka, ya zo ya ajiye, rinka zabga tilawa, aljannan nan ba su fita ba. Da na zo, ina zuwa, tunda shi wani lokacin ba karatun ba ne, akwai sanin asrar na azkar da kuma yanayin yaƙinin ka da kyawun niyyarka. Da na zo, an ce tun la'asar yake karatu har bayan magariba, ni kuma bayan isha'i ne na zo, duka ba minti 30 ba muka zo na cire waɗannan aljanu suka warke. To washe gari na koma irin maimaita wannan da ake dan gudun kada su dawo. Sai aljani ɗaya ya zo, sai ce ya mun alkawari, saboda ban tsananta musu ba, na bi ta wasu hanyoyi da ne musu hikima na lallashi suka tafi. Bayan sun yi magana, suka ce za su taimaka min da magani. To ba laifi ba ne aljani ya gaya ma magani, sai ka saurara ka ji, in ba shirka sai ka yi. A gurin da suka koya mun yadda ake haɗa sabulun aljanu, har da man, har da abincinsu, amma cikin ikon Allah mafi yawa na manta su. Mafi yawa iya abin da zan iya tunawa, ina ji akwai sabulun aljanun na ina tumfafiya. Kun san tumfafiya ko? Irin wani 'ya'yan da take dima dima ɗin nan, za ku gansu kamar dima. To wani 'ya'yan ake samuwa, in ban manta ba, duk abu ne ka watsar da shi, amma fa yana yi. Idan aka samo, za a nemo ita wannan magariya din, ganyenta, sai a samu kamar kwara bakwai, sai a hada da wannan abin tumfafiyar, sai a dake su. Idan an dake, sai a samu wannan, ina sabulun zaitun, kun san zaitun ai, to sabulun sa ne za a hada a kirɓe su su koma sabulu. To da taimakon Allah idan ana yi yana kora aljanu. In banda wannan kuma akwai abin da na manta. To banda haka akwai man su a ɓangare, amma dai wannan ukun ina zaton su ne ake hada, kuma mun jajjarraba, cikin taimakon Allah sun yi tasiri. In mutum yana wanka da shi, za ka ga shedanu suna jin tsoron kusanta shi, yana samun lafiya. To ire-iren waɗannan abubuwan mun gansu, sai ka yi taka. Wani abin aljanu za su gaya ma gaskiya ne, wani abin yaudara ce. Wani lokacin ma aljanu za su ce ma kai wani mutum ne na musamman, su nuna maka ai kai mutum ne na musamman. Bari in ba ku wani labari. Akwai wata yarinya ɗaya gidan wani ɗan Shi'a ce, ita ma lokacin muna ruƙiya, aljanu suka sace ta, aka kai ta har Nijar. Ina ji a Nijar ne, Nijar a Maraɗi ne nake ji, aka je aka samu wannan yarinya. To an ce takan yi wani abu, in ta faɗa rijiya sai ta fito a rijiya wani gidan. Kaga abin nata ya girma. To lokacin da naje zan cire aljannan nan, ina zuwa aljannan suka ce ba za mu iya ba. Wani kuka kira wannan? A wallahi ya fi ƙarfin mu. Suka ce ai mu mun fadda rai, kawai tafiya za mu, dan Allah kakkai karatu, ai ba sai kai ba. Sai ta ne munafikan Allah, Allah ya tuna muku asiri. Ce ni ba kowa ba ne, so kuke ku yaudaran in ɗauka ni wani ne. In na ɗauka ni wani ne, shikenan Allah ya karya tasirin addu'ata. Yace da haka ba abin da zai hana ni karatu. Suka riƙa rantsa-rantsi, da gaske suke, su ba sa son karatu na. Ni idan na yi, nace ni kuma sai na yi. Haka na gaya masa, nace dan in ban yi karatu ba za ku sa in riƙa ɗaukar cewa nasara a jikina take, ni kuma na san Allah ne yake yi. To dai duk na kawo muku wannan dan ku san cewa aljanu suna da yaudara. Waɗanda suke zuwa suna shiga ruƙiya, wani ma boka zai koma, wani kuma da abinsa yana tasiri. Akwai wani aboki da muke haɗin wani hulɗar da shi, ya fara ruɗuwa da kansa, ya ce shi ya kai matakin da baya karatu, in ya zo guri ba sai ya yi karatu ba, aljanu magana shi kaɗai ta wadatar. Ya ba da umarni sun fita. Duk yaudarar shaɗan ce. Ai ka kaddara duk ran da aljani ya ce kawai ba sai ka yi karatu ba, so yake kai ka matakin da zaka daidaita kanka da Allah kawai. Kai magana ka ta zama kamar ayoyin Qur'ani. Wannan kuskure ne. Ko ya faɗa, i karatunka in dai da gaske kake yi. To saboda haka na kawo waɗannan ne don mu san cewa sihiri yana da haƙiƙa. Suna iya haukata mutum, suna iya janyo miji ya ji ya ƙyamaci matarsa. Ba galibi irin wannan sihirin zaka ba inda yake zuwa. Irin wannan sihirin da za a zo a yi a janyo mace ta so miji, in ya karye kuma sai ya juya koma ƙiyayya. Wani lokacin kuma za a yi sihirin da nufin wato a raba miji da mata, maimakon su rabu kuma sai soyayya ta ƙara ƙarfi. Aljanun ne suke canja ra'ayi, ko in sun ga abin ya fi ƙarfin su sai su yi akasin abin da aka sa su, ko in sun fahimci akwai ɓarnar da za su haifar cikin abin sai su yi akasin abin da aka sa su. Yayin da wani lokacin in abin ya ɗauki lokaci ya daɗe, kawai aljanun za su gaji sai su gudu su bar mutum. Galibi sihiri akan yi ne a je a ɗaure a binne a wani wajen, tadda in ba a tono shi ba mutum ba zai warke ba har abada, sai an tone wannan abin. An taɓa zuwa aka yi wani sihiri aka rataye jikin wata bishiya. Ni ban ma san waye ba, ko ba wai wani ne wa aiki ba, ina gani na san sihiri ne, ni na ɗauka na warware sihirin. Kuma na tabbata duk wanda aka yi wa abin nan na san sihiri ne, kuma zai lalace da taimakon Allah subhanahu wataala.
Ta wace hanya mutum zai kare kansa daga sharrin bokaye? Shine yawaita azkarus sabahi wal masa, zikiran safe da zikiran yamma, yin falaki da nasi, addu'ar zama, addu'ar shiga ban ɗaki, sallah biyar a jam'i, lazimtar ayyukan da'a da nisantar mai ayyukan sako.